Hi guys, barkanku da zuwa day one na Free Hausa Forex Trading Course. A wannan bidiyon insha Allah zan yi bayani ne akan Introduction to Forex Trading. Na san wasu daga cikin group ɗina na WhatsApp ba beginners bane ba, already sun riga da sun san waɗannan abubuwan, amma dai na tabbatar da akwai beginners, domin beginners ma sun fi yawa sosai da sosai. Although ba beginners ba, newbies waɗanda ma ba san komai akan trading ba, wannan shine karonsu na farko da za su fara. Saboda haka yana da kyau a ce mun fara from the beginning domin su ma a ce an yi catch up da su kamar yadda kuke gani. So insha Allah a yau zan yi bayani ne akan Introduction to Forex Trading, kuma wannan shine zai kasance bidiyon mu na day one. Saboda haka idan har ka san kana cikin WhatsApp group ɗina, immediately bayan samun link ɗin wannan bidiyon zai kasance wannan group ɗin zai kasance a buɗe. Idan har kana da wata tambaya, za ka iya yin wannan tambayar a within awannin da zai kasance group ɗin nan a buɗe. Amma idan ka samu an kulle wannan group ɗin, za ka iya biyon ta private kai mun tambayar akan koma menene kake da question ɗinka. Insha Allahu ni kuma idan har ina online zan yi maka reply, although some questions ɗin ma za ku iya rubuta su a comment ɗin wannan bidiyon. Saboda haka ina so da ku tsaya ku fahimta, sannan kuma kalli wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe. Ba tare da ɓata lokaci ba, mu je zuwa. A yau za mu yi bayani ne akan meaning of forex trading. Ma'ana menene ita kanta kalmar forex trading, sannan kuma yaya ake yin kasuwancin forex trading, sannan a ina kanta kalmar forex ɗin ta samo asali. Kamar yadda kuke gani a definition ɗin da kuke gani akan screen, gashi nan: the word forex is an abbreviation of foreign exchange. Ma'ana ita wannan kalmar ta forex da kuke gani abbreviation ne na foreign exchange, ma'ana canjin kuɗin ƙasashe, kasuwanci na canjin kuɗin ƙasashe. Idan aka ce forex trading, ba wai ana magana bane iya kawai ka shiga online a wayanka ka yi analysis ɗin kasuwa, sannan kuma ka yi buy ko ka yi sell. No, ana magana ne akan kana siyan kuɗin ƙasashe. Saboda haka idan aka ce forex trading, ana magana ne har da waɗanda suke har da irin 'yan bureau de change ɗin nan, su ma kamar forex trading suke, kawai dai namu ya bambanta da nasu ne. So in simple word, forex trading mean exchanging of one currency to another in order to make profit. Ma'ana a sauƙaƙe, abin da ake nufi da forex trading shine canjin kuɗin wata ƙasa zuwa kuɗin wata ƙasa domin idan kuɗin wannan ƙasar ya tashi ka ci riba. Abin da nake nufi a nan shine, misali ku ɗauka in a normal real life, a normal real, ba online ba, normal, yanzu ka tashi sai ka je wajen 'yan bureau de change, sai ka ce kana so ka sayi dala, sai a faɗa ma nawa ne farashin dala a yau, sai a ce maka duk dala ɗaya daidai take da ₦1,500. Saboda haka misali sai ka ce za ka sayi dala ɗaya. Idan ka sayi wannan dala ɗaya yanzu, sai ka tafi da ita gida, kashe gari sai ka dawo, sai aka ce maka wannan dalar ta koma, duk dala ɗaya ta koma 1,600, saɓanin jiya ka sayi dala ɗaya akan ₦1,500. Kun ga me? A wannan lokacin idan kana so ka sayar, idan ka siyar, za ka sayar da ita akan ₦1,600 ne. Kun ga kenan ka samu ribar dala nawa? Ka samu ribar ₦100 kenan a wannan business ɗin da aka yi. To in simple word, wannan shine abin da ake nufi da forex trading. Amma wannan ina magana ne akan real life, akan normal abin da yake faruwa a gaske, ba irin namu ba wanda normal za ka zo ka sayi. Misali yanzu za mu zo mu shiga trade maybe a daidai nan wajejen. Wait, misali yanzu za mu zo mu shiga trade, farashin a misali USD NGN. Kun gani, ga USD NGN nan. So bari muku misali da kuɗin Najeriya. So na san wasu za su ce ya na ga bana ganin chart ɗin. Wani abin da kuke gani a nan shi yake nuna mana da cewar kuɗin ƙasar mu kwata-kwata ba shi da daraja, domin me? Gabaki ɗaya ba a trading ɗinsa, like dala ta fi ƙarfin sosai da sosai, ta fi ƙarfin da ba ma za a iya yin shi in form of candlestick ba, kamar yadda kuke gani. So yanzu misali a ce a normal yanda ake yi, ka zo ka sai dala tana ₦1,400 da naira 40 a daidai nan wajejen, sannan misali price ya zo iya nan wajejen. A kun gani, gabaki ɗaya canjin da aka samu, tana ₦1,000 da naira 40 ta koma naira dubu ɗaya da ɗari, ta koma ₦1,455. So a nan wajejen sai kaga a kasuwar forex irin wanda muke yi normal a online, sai kaga ka samu kusan dala dubu nawa, wani kaga ya samu kusan dala 100,000, wani kaga ya samu kusan dala dubu kaza. So wannan daban yake kamar yadda kuke gani, saboda wannan akwai su leverage da su lot size da sauransu wanda zan yi bayani. Wannan ina muku bayani ne akan normal real life, abin da yake faruwa, ta yaya ake cin riba a kasuwar forex trading. So normally kuma ta yaya kasuwar forex take yin aiki? Kamar yadda na muku bayani a baya, kamar ka je ka sai dala ne, dala tana ₦1,500. Idan wannan dala ta ƙara kuɗi, za ta koma maybe 1,600 kashe gari. Idan ka sayar ka ci riba, ka kai kuɗin wata ƙasar a baka kuɗin wata ƙasar, kamar yadda kuke gani. Na san wasu za su ce to menene abin da ya saka misali kai baka da euro amma sai ka je ka bada euro sai ka sai dala, ko kuma sai ka je ka bada GBP, Japanese yen, sai ka je ka sai dala Online kuma sannan ka ci riba. Wannan yana faruwa ne saboda muna amfani da broker ne idan muna yin trading. Ba wai kamar a normal real life zaka ce sai ka fara siyan kaza kafin ka sai kaza ba. Ina so ne ku fara fahimtar shi in normal simple word kafin mu je in nuna muku yanda ake yin shi on internet, domin duk abu ɗaya ne. Purpose ɗin shine ka sai abu yana farashi kaza, idan wannan kuɗin ya ƙara kuɗi kashe gari zaka ci riba, idan ya rage kuɗi ne zaka ɗauki faɗuwa kamar yadda kuke gani. To, su wane da su wane ne suke participating a wannan kasuwar ta forex trading? Idan aka ce forex trading, mutane da yawa suna participating, institutions da yawa suna yin participating a wannan kasuwar, domin ba wai iya kai kaɗai bane ba kake yin trading a cikin wannan kasuwar ta forex market. Domin forex market is the world largest financial market a duk duniya, domin a rana ɗaya ana juya $6.6 trillion a cikin kasuwar forex. Saboda haka ba wai iya retail traders waɗanda suke trading averagely ka samu a mutum yana trading dala 1,000 ko kuma dala 5,000 ko dala miliyan 1, no. Kamar yadda kuke gani, institution na farko da suke trading forex da suke trading a cikin kasuwar forex su ne central bank. Za ku ɗan ji ina yin sauri saboda ba na son bidiyon ya tsayi ne. So su ne central bank. Central bank kamar bankuna, manyan bankunan ƙasashe, ma'ana dai ƙasashe su kansu suna yin trading a cikin wannan kasuwar saboda su samu profit. Idan sun samu wannan profit ɗin, suna yin amfani da shi domin su yi controlling ɗin inflation ɗin wannan ƙasar. Sannan bayan su kuma, masu take musu baya su ne banks, ma'ana bankunan da muke da su, kamar irin a Najeriya a ce UBA, First Bank, FCMB da dai sauransu. To, su ma waɗannan bankunan, tunda kun ga ai kuɗin ku suka baku, kuɗin ka kai ajiya, su suna juya waɗannan kuɗin namu kuma suna yin amfani da su, suna yin participating su ma a cikin wannan kasuwar, kuma suna yin trading ne da billions of dollars kamar yadda kuke gani. Su ake kira da smart money, kuma su suke manipulating ɗin kasuwa. Bayan su kuma da akwai kamfanoni, yes, kamar misali a ce kamfanin Apple, kamfanin Facebook, manya-manyan kamfanin duniya, har da kamfanin Dangote, su ma suna yin trading a cikin wannan kasuwar ta forex. In fact, ko da a ce ba shiga suke su yi analysis ba, suna siyan kuɗin wata ƙasar idan suna so su yi kaya. Yanzu misali a ce kamfanin iPhone, a ce ba a ƙasar America ake yin screen ɗin shi ba, a ce kamfanin iPhone a ƙasar Korea ake yin screen ɗinsa. Su kuma sai ƙasar Korea su ce ba za su yi kasuwanci da su da kuɗin America ba, ma'ana USD, sai dai su yi kasuwanci da su da kuɗin Korea. Kun ga me? Idan har wannan kamfanin na Apple yana so ya ci gaba da kasuwancin nan, yana so ya ci gaba da siyan wannan screen ɗin nashi a ƙasar Korea, a wannan kamfanin na Korea, dole sai ya fara canjin USD, ma'ana kuɗin ƙasar America, ya je ya sai kuɗin ƙasar Korea ko kuɗin ƙasar ko ma wace ƙasa ake mai screen ɗin, ko ba screen ba, ko battery ko wani abu, ya je ya sai kuɗin wannan ƙasar sannan ya biya ai wannan kasuwancin. So kamar haka ne, idan har ya ƙunshi a sai kuɗin wata ƙasa, to an yi abin da ake cewa forex kamar yadda kuke gani. Bayan su kuma da akwai hedge fund. Waɗannan su ne na huɗu, kuma su ma manyan institutions ne na manya-manyan masu kuɗi da traders da waye ake haɗuwa, su ma nan suna trading sosai da sosai. Sannan bayan su kuma, mutum na ƙarshe shine retail traders, kamar ni da kai kenan. Za mu zauna a cikin ɗaki ne, gida ne, ko ma menene, mu yi analyzing kasuwa, ɗan ƙaramin move da kasuwa za ta yi. Misali yanzu a ce kasuwa za ka shiga trade a nan, ka fita a nan, kuma ka samu profit. So irin mu ake cewa da retail traders kamar yadda kuke gani. So bayan wannan kuma shi abubuwan da kake buƙata domin ka fara trading a wannan kasuwar. Na san wasu ku za su so su ji wannan, domin wani yana nan yana ai ni maybe ba ni da kaza, bai kai ino ba. Abin da ake nufi ba kenan. Kamar yadda kuke gani, idan har kana so, kana da interest ka fara forex trading, sannan you are willing to make it financially, abubuwan nan guda uku kaɗai sun ishe ka. Abu na farko shine ilimi. Kana buƙatar ilimi sosai. Ba ina buƙatar kana buƙatar digiri ba, no, ina magana ne akan normal ilimin wannan kasuwar ta forex trading. A ba wani buƙatar qualification ana. Kamar yadda kuke gani, kana buƙatar sani da fahimtar wannan kasuwar yadda ya kamata, ka santa sosai da sosai, sannan kuma ka san kanka a karan kanka, ka yadda da kanka. Idan har ka samu ilimi da sani akan wannan kasuwar, abu na gaba kuma shine waya ko kuma laptop. Idan kana da duka biyun, falillahi alhamdu. Amma idan waya ce kawai da kai, zaka iya amfani da wayarka kuma ka yi trading a cikin wannan kasuwar, sannan kuma zaka samu profit ɗinka. Ba wai lallai sai kana da laptop ba, tunda mafari ne, ka fara ne, babu wanda ya ƙware lokacin da ya fara. Tunda koya kake, kada ka damu kanka akan lallai sai na mallaki laptop, ni ma na zo ina buɗe ina analysis. Although idan kana kallon chart a babban screen, hakan yafi, zaka fi jin daɗi sosai da sosai. Amma kuma idan baka da wannan laptop ɗin a halin yanzu, kada ka damu kanka, domin idan ka tsaya cewar lallai sai ka mallaki laptop sannan zaka fara trading, ba za ka fara ba. Ka fara da abin da kake da shi. In dai har kana da waya, magana ta ƙare. Abu na gaba kuma shine internet connection. Kana buƙatar internet domin kai participating a cikin wannan kasuwar. Waɗannan abubuwan guda uku suna tafiya ne hand in hand. Na farko, right knowledge about trading. Na biyu kuma devices, shine waya ko computer. Na uku kuma shine internet connection. Dole sai kana da waɗannan abubuwan guda uku kafin ka fara participating a cikin wannan kasuwar. Sannan kamar yadda kuke gani, A cikin wannan kasuwar ta forex ana trading ne in pair. Ya ana trading ne in pair, musamman mu waɗanda muke trading forex a online, ana trading ne in pair. Ba za ka zo kawai ka ce yau kana so ka yi trading ɗin naira ba ne ba, no. Dole sai dai ka yi trading ɗin naira da wani abu. Misali, ina so zan yi trading ɗin naira against USD, ina so in gani USD zai fi naira ne daraja ko kuma naira za ta fi USD daraja zuwa nan da ɗan wani lokaci. Dole za ka yi trading ne in pair. Bari mu ba ku misali in a normal real life. Yanzu misali, lokacin a zamanin da, lokacin da ake yin kasuwanci, lokacin da ake yin trade by barter, misali a lokacin babu paper money, babu kwandala, babu sauransu, sai dai ka je kasuwa da abin da kake da shi. Misali yanzu kana da wake haka, normal manomi, kana da wake haka, za ka ɗauko wakenka ka tafi kasuwa, sai ka je shagon da yake buƙatar wannan waken naka kuma yana willing ya baka wani abu. Saboda haka za ka je sai a lissafi a baka wannan abu. Misali in masara kake nema, a baka wannan masarar na iya adadin waken ka. So kun ga me, a nan wajejen babu paper money, saboda haka dole sai dai ka je da abu kaza domin ka samu abu kaza. Saboda haka abin da yake faruwa kenan a cikin trading kamar yadda kuke gani. Misali yanzu normal a ce a matsayinka na ɗan Najeriya, maybe kana so zaka sayi dala. Idan ka ɗauki wannan nairar da kake da ita ka tafi wajen yan bureau de change, za ka iya zuwa wani shagon a ce su ce maka su a nan shagon ba sa siyan, ba sa ansan naira su ba da dala, ma'ana ba sa business ɗin dala da naira, sai dai ka kawo kuɗin wata ƙasar. To kamar haka ne, a duk lokacin da kake so kai trading a cikin wannan kasuwar, kana trading ɗin abubuwa ne guda biyu. Ma'ana kana trading ɗin, misali yanzu a nan akwai Australian dollar da kuma Swiss franc, wato AUD CHF. Saboda haka dole za ka yi trading ɗin wani abu against wani abu. Yanzu misali ina trading ɗin AUD CHF ne. A duk lokacin da kasuwar nan ta yi sama hakan, misali idan ne analysis na ce wannan kasuwar a sama za ta yi, ina nufin kenan wannan Australian dollar ɗin zai ƙara daraja fiye da wannan Swiss franc ɗin. Haka zalika kuma idan na ce wannan kasuwar karyewa za ta yi, ina nufin kenan wannan Swiss franc ɗin darajar shi za ta ƙaru fiye da wannan Australian USD ɗin. Kamar yadda kuke gani yanzu, idan muka taɓa akan wannan market ɗin, za ku ga cewar duk abin da za ku gani a nan, misali a nan wajejen za ku ga Euro USD ne. Misali idan kana so za ka yi trading ɗin Euro USD, dole sai dai ka je kasuwar da ake trading ɗin Euro USD a lokaci ɗaya sannan ka yi analysis ɗin shi. Akwai GBP USD, kamar yadda kuke gani ana trading ne in pair dai, ba za ka wayi gari ka ce kana so ka yi trading ɗin abu ɗaya bane ba. So su kuma waɗannan pair ɗin da ake magana, ana maganar currencies ne, kuɗaɗen ƙasashe ne. Saboda haka yana da kyau a ce ka san ma'anar abin da suke nufi kafin ma ka fara participating a cikin wannan kasuwar. Yanzu misali idan ka zo a cikin wannan kasuwar, za ku ga ba wai kawai zuwa za a rubuta maka, sorry, misali yanzu ba zuwa za a ce maka European, kuɗin Europe da kuma United States dollar ba ne, no, ana rubuta su ne in abbreviation. Kun gani, Euro USD, GBP USD, USD JPY. To kana yana da kyau a ce ka san ma'anar waɗannan da abin da suke nufi kafin ma ka je ka fara participating. Ga wasu daga ciki waɗanda su ne popular, waɗanda aka fi trading, yana kyau ka san su. Abin da kawai zaka sa a ranka a duk lokacin da ka ga abbreviation, ana yin wannan abbreviation ne in three letters. Misali idan aka ce NGN, NG ɗin farko tana representing Nigeria ne. Ma'ana idan har kaga wannan three letters ɗin an yi abbreviation ɗin kuɗin wata ƙasa, letoci guda biyun farko na hannun hagu suna nufin sunan wannan ƙasar ne majority. Misali yanzu a ce NG, NG tana nufin Nigeria, letter ƙarshe kuma tana nufin sunan da ake faɗa wa wannan kuɗin a wannan ƙasar. Misali Nigerian Naira, kamar yadda kuke gani N ɗin tana representing Naira. Sannan kuma USD, U da S tana nufin United States, sannan kuma D ɗin tana nufin dollar. Kun ga me dollar ake cewa a America ko? Sannan da akwai EUR, which is euro kenan. Normal dama sunan ƙasar European, a Europe, yankin Europe kamar yadda kuke gani, kuma suna kiran kuɗin su da euro kamar yadda kuke gani. Sannan kuma da akwai GBP, Great Britain Pound. Ga waɗanda ba sani ba, Ingila kenan, ana kiran Ingila da Great Britain Pound. Ana, sorry, na yi mistake a nan. Ana kiran Ingila da Great Britain kamar yadda kuke gani. Sannan kuma wannan J da B ɗin suna nufin Great Britain, sannan kuma P ɗin tana nufin pound. Sai kuma CAD, C da A ɗin suna nufin Canada, sannan kuma D ɗin ƙarshe tana nufin dollar. Su ma ƙasar Canada suna kiran kuɗin su da dala, sunan kuɗin Canadian dollar. Sannan kuma da akwai JPY, Japanese yen. JP ɗin tana nufin Japan, Y da A, Y E N ɗin kuma tana nufin yen, suna kiran kuɗin su da suna yen. Sannan da akwai NZD, New Zealand dollar.
Su ma New Zealand suna kiran kuɗin su da dala, NZ, kamar yadda kuke gani. Sai kuma wannan shine zan iya ɗan yi confusing ɗinku, wannan CHF ɗin. Za ku ga normal favorite pair ɗina ne ma ina trading ɗinsa currently. So wannan CHF ɗin yana nufin kuɗin ƙasan Switzerland ne, so ana kiran shi da suna Swiss franc kamar yadda kuke gani. So I don't know me yasa suka yi haka, bana buƙatar sai na sani in dai har na san abin da yake nufi. Abu na gaba kuma da ya kamata ka sani shine ana trading a cikin wannan kasuwar ne based on quote currency, da kuma ana trading ne a cikin kasuwar nan a tsakanin base and quote currency. Menene base da kuma quote currency? Yanzu misali, bari in canza muku wannan AUDCHF ɗin. Yanzu misali a ce wannan, kun ga me a nan wajejen IP ne guda biyu ko Euro USD. Bari in yi muku zoom in. Idan ku duba daga nan wajejen, za ku ga abubuwa guda biyu aka rubuta GBP USD, ma'ana kuɗin ƙasar Ingila da kuma kuɗin ƙasar America. To a cikin wannan kasuwar, kuɗin da yake a hannunka na dama, yanzu misali a example ɗin nan, wannan EUR ɗin ita ake kira da base, wannan kuma USD ɗin ita ake kira da quote. To ana trading ɗinsu ne a tare, base and quote currency. Kamar yadda kuke gani, idan ka ji an ce maka Euro USD daidai yake da 1.100, hakan yana nufin duk euro ɗaya daidai yake da dala ɗaya da ɗigo da ɗigo da ɗigo ɗaya. Haka zalika, a misali in ka an ce euro USD equal to wannan price ɗin, to kana buƙatar USD 1.1 domin ka samu euro guda ɗaya. Kamar yadda kuke gani, euro ɗin anan shine base currency, sannan kuma USD ɗin anan shine quote currency. Misali yanzu anan wajejen GBP USD, haka zalika wannan price ɗin da yake jikin nan ana nufin yanzu current price ɗin nan da yake, kana buƙatar USD 1.3 domin ka samu Great Britain pound guda ɗaya. Kamar yadda kuke gani, wannan shine abin da yake nufi. This means 1 euro base equal to 1.10 USD, kamar yadda kuke gani. Let's go. Sannan a cikin wannan kasuwar ana trading kuɗaɗe da yawa, domin idan muka zo yanzu a nan wajejen, za ku ga cewar ana trading sosai da sosai. Wannan wasu kamar major pairs ne da ake trading, akwai su ga su nan barkatai. To amma cikin waɗannan barkatai ɗin, kai a matsayinka na beginner ba kowanne za ka mayar da hankali a kai ba. Akwai abin da muke cewa major da kuma minor currency. Yanzu misali a matsayinka na ɗan Najeriya, ta yaya za ka ce za ka je kai trading ɗin USD NGN? Kun ga ba za ka iya trading ɗin USD NGN ba, saboda ba ma za ka iya analysis ɗinta ba. To kamar haka ne, kamar yadda kuke gani, major currencies, these are the most traded currency pairs in the world. They always include USD. Misali, duk wani currency pair da ya yi including, ma'ana ya kasance a cikin wannan pairs ɗin akwai a jikinsa akwai USD, ko ya kasance a farko ko ya kasance a ƙarshe, muna kiransa da major currency kamar yadda kuke gani. So su menene major currency ɗin nan, sannan kuma menene ya saka suka zama major currency? Su waɗannan da kuke gani, ga su nan na saka kusan guda takwas ne ko guda bakwai, su ne kuɗaɗen da aka fi yin trading a cikin wannan kasuwar ta forex trading. Yawanci traders sun fi yin trading ɗin, saboda haka suna da liquidity sosai da sosai, sannan kuma suna tafiya very smooth and clear kamar yadda kuke gani. Misali yanzu a nan wajejen ka zo ka ce za ka yi trading ɗin NGN USD misali, kun gani, ta yaya za ka ce za ka yi trading ɗin kuɗin Nigeria kamar yadda kuke gani? So kamar yadda kuke gani, NGR, Euro USD, GBP USD, USD JPY, USD CHF, ga su nan a nan wajejen a rubuce, za ka iya tsayawa ka karanta su. Waɗannan normal idan har ka zo za ka fara analysis ɗinka ma, ka mayar da hankalinka akan waɗannan currency pairs ɗin, domin suna da muhimmanci sosai da sosai. Duk waɗanda suke da stroke USD ɗin nan su ne da a major, sannan kuma sun fi daɗin analysis kamar yadda kuke gani. So bayan su kuma da akwai minor currency. Su kuma wannan minor currencies ɗin, za ku ga yawancin su da akwai su a jikin wannan major currency ɗin, amma kuma ba su yi slashing da USD ba, normal kamar sun yi combining kansu ne. So su kuma su ake kira da minor currency. Misali yanzu da aka ce Euro GBP, kun ga euro akwai ta a nan, sannan kuma GBP ma akwai ta a jikin major currency, amma me a nan sun yi crossing kansu, shi yasa suka zama minor currency. Sannan kamar yadda kuke gani, cut some way. So kamar yadda kuke gani, waɗannan su ne abubuwan da za mu fara yin magana a kansu a cikin wannan kasuwar. Kamar yadda kuke gani, abubuwan da ake yin trading, yaya kasuwar take aiki da dai sauransu. A bidiyon mu na gaba kuma za mu yi magana akan pips and lot size da dai sauran abubuwa. A hankali a hankali dai za mu je duk inda ake buƙata a yi. Sannan abu na gaba da zan faɗa muku shine ba kuɗin kowace ƙasa ake trading ba. Kada ku ji na ce muku Nigerian naira da kuma USD. Normal a zahiri ana trading, amma online ba a trading ɗinsu, domin ba ma ka san ta ina zaka fara yin wannan analysis ɗin ba. Kamar yadda kuke gani yanzu misali, wannan Euro USD ne ana trading. Ba a trading kuɗin India, ba a trading kuɗin China, ba a trading kuɗin Nigeria, ba a trading kuɗaɗen ƙasashe da yawa kamar yadda kuke gani. A nan wajejen idan ka shigo, zaka ga iya Kuɗaɗen da ake trading a cikin wannan kasuwar. Misali, a nan wajejen, let me choose Rwanda. So a nan wajejen za ku ga su, ga su nan guda 20 da wani abu ne, su ne kaɗai kuɗaɗen da ake yin trading. Bayan su ba a trading ɗin kuɗin wata ƙasar. Kada ka zo ka ce za ka yi searching ɗin a kuɗin Indiya, ka ce za ka yi trading ɗin shi a cikin wannan kasuwar. So kamar yadda kuke gani dai, duka duka a nan zan tsaya da wannan bidiyon, sai mun haɗu da ku a bidiyo na gaba. Allah ya sa mu dace.